A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa masu girma masu bibiyar mu a wannan kafa ta Sautul Huda TV, muna ainihin wato so mu jawo hankalin kanku da mu baki ɗaya akan wannan wata mai alfarma wanda yake gab da shigowa insha Allahu ta'ala. Allah ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda za su ga shigowar wannan wata kuma da fitarsa lafiya. Watan azumi wata ne mai daraja, wata ne mai alfarma wanda ake ƙoƙari kowa ya yi duk abin da zai ya samu gafar Allah a cikinsa ta hanyar kyautata ibada, abin da ya shafi karatun Ƙur'ani, tasbihi, a ciyarwa da dukkanin sauran ayyuka na alkhairi. Amma abin mamaki sai ka ga wa'yansu a watan azumi suke ga wannan damat da ya kamata su yi amfani da ita wurin bautar Allah, sai su riƙa kallace-kallace na banza maras amfani. Wani zai sanya ainihin wato season films yana kallo, ko waɗannan gidajen talabishin da suke nuna wasanni na kwaikwayo na Turanci, ko kallon wrestling, ko kalle-kalle na ƙwallo, duka ba su da amfani, musamman a irin wannan wata da ya kamata mu yi ƙoƙari wurin neman gafarar Allah ta hanyar kyautata ibada ta yawan karatun Ƙur'ani, tasbihi, sadaka, ciyarwa muna ta yi. Amma za ka ga wani wannan lokaci zai awa 5, awa 6 yana kallon season film, yana kallon ƙwallo awa 2, ya sa wrestling ya kalla, ko ya buɗe Facebook ya shiga yana kallon videos. Abin haushi ma wani zai buɗe TikTok ya ɓata awa 5 yana kallo, kana ɗauke da azumi a bakinka. Ka duba a Suratul Maryam, Allah na cewa wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbik. Don me da ba za ka zauna ba ka yi tasbihi, ka yi hailala, tahmidi, kana mai ambaton Allah, ya fi maka alkhairi. Ka zauna ka yi istighfari, ya fi maka alkhairi. Ka zauna ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine mafi alkhairi gare ka, ba kallon waya ba ko kallon TV ko DSTV ko wani abu makamancin haka nan. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Saboda haka kowa ya ƙoƙari ya ga cewa ya samu abin da zai samu na rahama Allah a cikin wannan wata mai girma. Ba maganar kalle-kallace ba ne na banza. Baka gani ba a Ƙur'ani, ainihin wato a Suratul Mu'min, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Kawai kuna tunanin ne mun halitta ku kawai babu komai don wasa kawai, ku zo kawai ku yi wasa ba tare da mission ba da target na za ku dawo a yi muku hisabi. Duk za mu koma wurin Allah. Kowa sai ƙoƙari kyautata tsakaninsa da ubangijinsa kamin ya koma wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A waccan sura ma da Allah na yaban muminai sai na faɗin wallazina hum anil lagawi mu'ridun. Ba sa duk wata wasa, wata shiririta, ba da su ake yin ta ba. Yaushe da azumin ka da baki, yaushe da azumin ki da baki zaki tsaya TV ki awa 5 kina kallo, me zaki samu? Ai wallahi malam, ai wallahi malama, da ku tsaya ku yi kallo gara ki bacci, shine alkhairi gare ki. Ki tsaya ki bacci in ma za ki kallon. Yanzu alhamdulillahi Allah ya yi muna ni'ima, ga Africa TV nan suna sa tafsir, ga Sunna TV nan suna sa tafsir na malamai, tafasir daban-daban, ga Manara TV suna sa tafasir na malamai daban-daban. Don me da ba za mu mori wa'annan gidajen talabishin ba wurin kallon ainihin wato karatuttuka na malaman suna wata mai alfarma? Ka karanta Ƙur'ani, in ka gaji ka yi tasbihi, in kana so ka ɗan huta kuma kunna TV kana kallon tafsir na malaman sunna, sai ka samu riba bibbiyu. Amma me ya kawo magana kallo na wrestling a waya ko TikTok ko kallon ainihin wato Facebook, ka ɓata lokacinka ga banza? Wannan rayuwar kwana nawa ake? Mutum nawa ne, mutum dubu nawa ne suka yi gurin su ga watan Ramadana ba su gani ba? Amma kai ga ka Allah ya yi maka albarka a cikin watan azumi ya kawo rayuwarka. Maimakon ka yi amfani da wannan dama wurin neman gafar Allah, sai ka himmantu wurin ainihin wato kallace-kallacen banza. Mun kusan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin watan azumi, irin yadda manzon Allah ke yawaita tilawa ta Qur'ani, har mala'ika Jibril na zuwa suna karatun Qur'ani. Haka sahabbai suke raya wannan sunna. Haka idan aka zo magana salloli na dare, kiyamul laili, a tashi ayi, a ciyar, masu dukiya su ciyar. Wannan shine abin da ya kamata mu yi, ba yawan kallace-kallace na banza ba. Allah Ubangiji ya yi muna arzikin ganin wata mai alfarma, watan Ramadan. Allah ya nuna mana shigowarsa Kuma Allah Ubangiji ya sanya mu daga cikin bayinsa wayanda zai magafara a wannan wata mai albarka. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.